Yau kalmar da za mu tattauna a kanta ita ce jaka. Jaka kalma ce da ke da ma'anoni kamar haka. A ma'ana ta farko ta jaka, tana iya kasancewa abin zuba kaya da ake kira akwati, wanda ake jibga kaya a ciki domin yin tafiya, ko kuma wata ƙaramar mazubin kaya da mata ke ratayawa a kafaɗa. Irin wannan jaka ita ce ake kiranta jakar hannu, wadda za ku ga a nan ne suke zuzzuba kayayyakin kwalliyarsu da sauransu, ko kuma 'yar ƙaramar jaka wadda suke zuba kuɗi a ciki da sauran 'yan abubuwan da suke tsoron kada su yi saurin ɓacewa, irin su 'yan kunne, sarƙa, warwaro, zobe da sauransu. Ita wannan 'yar ƙaramar jakar ita ta fi tasiri wajen adana kuɗi. Aƙalla dai jaka takan kasance ta nau'o'i daban-daban dangane da irin buƙatar mai amfani da ita. Ma'ana ta biyu dangane da jaka kuma na nuni ne ga kuɗi. Bahaushe idan ya ce jaka guda, yana nufin ₦200, ita ce jaka guda. Kenan jaka ɗaya na nufin ₦200, jaka biyu na nufin ₦400, jaka uku na nufin 600, jaka biyar na nufin ₦1,000 da sauransu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.